Bayan ya zage ka, ya sa ka yi parking. Bayan ka yi parking, ya zo ya shiga gaban motan ka ya ce sai kun je ofis. In kuka je ofis, ka biya tara. Su zage ka, ko a Federal High Court ko a State High Court, ina neman miliyan 10 daga hannun shi da hukumar da ta sa shi wannan aikin.
Na koda
Ko miliyan 30. Cin zarafi baya cikin tsarin tafiyar ƙasarmu. Ballantana a ce zaka iya fasa glass ma wani saboda kana ganin an baka dama ka sa uniform.
Magana. To, a masu kallon mu, muna tare da Barista El Zubair a yau kamar yadda aka sani. Barista, barka da warhaka.
Muna godiya sosai, barka da rana.
Ya kuma jama'a, ya ɗawainiya?
Alhamdulillah.
To, masha Allah, barista, kamar yadda aka saba wayar da kan al'umma a koda yaushe, akwai abin da nake so mu tattauna a yau, shine abin da ya shafi masu amfani da hanyoyi da kuma su kansu waɗanda suke jami'ai masu kula da waɗannan hanyoyin na tabbatar da cewa an bi doka. Misali, kamar akwai jami'an Karota, jami'an KASTLEA, 'yan sanda da kuma hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa, wato jami'an road safety kenan. A mafi akasari masu ababen hawa kan koka da cewa akan yi amfani da sanda a daki motar su ko a daki mai tuƙin wanda yake kan babur kenan. Wasu ma irin waɗannan jami'an sukan riƙe kan mashin idan mutum yana kan babur kenan ko kuma yana cikin keke napep, sukan riƙe domin su jawo shi a matsayin ya tsaya ko kuma ya yi ƙoƙarin wucewa. Shin akwai dokar da ta tanadar da irin wannan ga su waɗannan jami'an tsaron?
Babu. Abin da doka ta ba su dama a kai shine, da farko su tsaida mai mota ko mai mashin ko ma mai keke in suna tsammanin laifi ya yi, ko ma ba laifi ya yi ba, suna iya tsaida shi, su mashi tambayoyi, su dubi takardunsa, su tabbatar da ingancin motansa. Ya danganci daga wace hukuma ce. Kaga misali kamar road safety, su matsayinsu su tabbatar da kyawo da kuma tsafta da yadda za a tafiyar da hanya ne ba bisa an samu matsala ba. Kaga kenan ba za su yi overtaking da zai firgita driver ba, ba za su sa siren da zai firgita driver ba, ba za su bugi motan driver ba, ba za su yi wulakanci ma driver ba. Su aikinsu su tsaftace hanya ne ta yadda ba za a samu matsala ba, ba za a samu accident ba, ba za a samu hatsari ko wani abu ba a hanya. Tsaftacewa ya kamata su yi, ba wai su ƙara ruruta wutar hatsari ko matsaloli a hanya ba. To su ma Kastelian haka suke, shi ma VIO haka suke, wani lokaci har da sauran jami'an tsaro kamar 'yan sanda da sojoji, za ka ga suna kawo firgici a hanya ga waɗanda suke amfani da hanya. Lallai ne doka ta ba su wasunsu su yi waɗannan binciken, amma binciken ana son a yi shi ne bisa tsafta. Misali, in ka tsaida mai mota ya ƙi tsayawa, ba sai ka bi shi ba, ba sai ka bi shi ba. A yadda aka yi tanadin abin, za ka faɗi lambar motar ne kawai ma waɗanda suke gaba, in suka zo su sai su tsaida shi. Yadda ya kamata kenan. To amma ka san gwamnatin Najeriya ba ta ma yi wannan tanadin ba. Mutum zai yi tafiya daga nan zuwa Zaria, ba ma yadda za a yi a faɗi mai laifi tsakanin nan da Zaria saboda ba tanadi. To amma duk da rashin wannan tanadin, ba bugun motarsa ya kamata a yi ba, ko a fasa glass, ko a ɗauki dutse a yi jifa, ko a bi shi ta yadda maimakon a samu tsafta a hanya sai ma ya yi accident da wani saboda gudu ko kuma guje ma doka. Waɗannan abubuwan duk ba haka ya kamata ba. Su kuma waɗanda suke bin hanya, abin da ake tsammani daga wajensu shine su yi tuƙi mai tsafta, mai kyau, ba yadda za su kawo matsala ga sauran matuƙa ko masu amfani da hanya ba. In jami'i ya tsai da kai, ka tsaya, ba wai ka yi taurin kai ko ƙin tsayawa ba. Inda a ce da mutunci da ƙara tsakanin waɗanda suke amfani da hanya da waɗanda suke lura, jami'an hanya, da fahimta ne ke tsakaninsu. Ko jami'i ya ga baka da takardu, ai ba wai zagin ka ya kamata ya ba, ba ƙorafi ya kamata ya maka ba. Zai rubuta takarda ne ya ce ka zo ofis ranar kaza. Akwai hanyar da suke bi, ko su kunce lambar ka ɗaya, ko kuma su karɓi takardunka na lasisi, su ce nan da sati 2 ka zo ka sabunta. In ka sabunta sai mu baka wannan. Ba wai wani laifi ba ne. Ba inda aka nuna cewar wani ɗan adam a Najeriya yana iya bugun wani, babu shi. Cin zarafi baya cikin tsarin tafiyar ƙasarmu. Ballantana a ce za ka iya fasa glass ma wani saboda kana ganin an baka dama ka sa uniform.
Abin da ba su gane ba, tun daga sojoji har zuwa dukkan sauran jami'an tsaro, wannan rigar sarki da aka ba su su sanya ba iko ne na su yi wulaƙanci ma mutane ba, iko ne na su tabbatar da bin dokoki, ba kuma bisa hantara ko zagi ba. Bayani, kyautatawa da kuma nasiha. Amma wani jami'in zaka ga don belt ɗin nan zai fara ne da zaginka. Bayan ya zage ka, ya sa ka yi parking. Bayan ka yi parking, ya zo ya shiga gaban motan ka, ya ce sai kun je ofis. In kuka je ofis, ka biya tara, su zage ka. To wannan duka baya ciki. Wani lokacin nasiha, faɗakarwa na cikin aikinsu na su wayar da kan direbobi ko kuma masu amfani da hanya. Wani ya taɓa tsaida mu, mun fito daga Barau Dikko Hospital ɗauke da marar lafiya. Muna zuwa sai ya tsaya da motan shi da ya hango KASTLEA. Sai na ce mishi, "A me ya faru?"
A jihar Kaduna ke?
Eh, a nan Kaduna. Sai ya ce wallahi takardun motan shi ya expire. Sai na ce mishi, "To ai tsayawan da kai ɗin nan yanzu ko ka je za su san ka nadama, ka tsorata don ganin su." Na ce in suna da hankali za su ma bakka ne ka wuce, ko kuma su tsaye da kai su dan maka nasiha, saboda sun san tsayawan nan da kai laifi kai. Ka gane ko? Wallahi ni abin da na ɗauka za su yi kenan, saboda a tsarin aikin su haka yake. Mutumin da ya hango su ya ji tsoro, Ya kamata su bar shi ne kawai bayan sun mishi nasiha.
Ya tsaya.
Amma me, ga marar lafiya a mota, ka san sai da suka sa aka sauke mu suka tafi da shi ofis. Duk da wannan Har da marar lafiya.
Aka sauke har da mara lafiya?
Haka suka yi. Ba irin bakin da bamu ba su ba. Ga ganin ma wannan marar lafiya ya kai wannan ma kawai ya sa sun tausaya, amma ba su yi ba. To amma aikin su ne, sai dai suna wuce gona da iri. Ba haka ya kamata ba. Su bi aikin su bisa dokoki. Kaga kamar KASTLEA akwai dokar da ta kafa ta, ba duka ciki, ba zagi, ba cin mutunci. VIO akwai dokokin da suka kafa shi, ba zagi ko cin mutunci a ciki. Uwa uba sojoji dai suna ganin suke da ƙarfi, akwai Armed Forces Act wanda ya kafa su, ba zagi ko cin mutunci a ciki. Amma yanzu sai ka ga da yake su ma 'yan Najeriya, mu 'yan Najeriya muna da farko mu matsorata ne, ɗaya kenan. Na biyu kuma da yawan mu ba mu san dokokin ba. Na uku, mun ɗaukan ma kanmu cewar wanda yake sanye da uniform ya fi ƙarfinmu, kuma duka ba haka ba ne. Wannan uniform da shiga aiki da suka yi, sun sanya ne don su ba da gudumawa ga ci gaban ƙasa. Ciki ba zagi, ba cin mutunci, ba wani hantara ko raini ko nuna ƙasƙanci ga wani, saboda ba daban suke ba. Amma mutumin da aka ci zarafin shi yana da dama ya yi ƙara. Ka gane ko? Da farko nakan ba shawara ma mutane, in kuka fara magana da soja ko ɗan sanda ko wani wanda yake sanye da uniform, ka kalli aljihunsa, ka ga sunan shi, ka riƙe sunan shi ko ka ɗauki lambobin shi, ka gano inda suka tsaida kai. Saboda me? Saboda wani lokaci sai ka yi complain, sai kwamandan su ya ce ai ga kwata-kwata yaran mu ma ba su je wurin ba jiya. Ka gane? Saboda suna son su yi covering ɗinsu. To ka ɗauki sunan shi ko lamban shi, yana nan a takarda a jikin rigansu. In suka maka abu na cin zarafi, ka ɗauki takarda ka rubuta complain ko ga hukumarsu ko ga wata hukuma kamar police ko wata hukuma kamar National Human Rights Commission. In ba a bi maka haƙƙinka ba, sai ka ɗauki wannan takardan ka kai ma lauya, sai ya shigar maka da ƙara ko a Federal High Court ko a State High Court, cewar jami'i mai suna kaza, ranar kaza, a waje kaza ya tsaida mu, ba bisa na mishi komai ba ya dinga cin zarafina, ga irin maganganun da ya yi, ga abin da ya yi, ya ma fasa mini glass, ya ja mota na, ko kuma sun tilasta na kai mota na ofis ba tare da wani abu ya haɗa mu da su ba, iyaka kawai wani takarda ne wanda suke cewa ba ni da shi, wanda kuma na yi alkawarin zan yanki takardan, amma a haka suka ci zarafina. Ni wannan cin zarafin ne nake roƙon alƙali ya ƙwatan mani. Ina neman miliyan 10 Daga hannun shi da hukumar da ta sa shi wannan aikin.
Na koda
Ko miliyan 30. Ka gane?
Eh.
Na wannan abin da ya mani ƙarƙashin wannan hukuma tasu.
Ko da ko cin zarafin sa na cin mutunci haka, na zagi da sauransu, yana iya rubuta wannan complaint ɗin?
To ai mutuncinka shine mutuntakanka. In mutum, ai shi yasa Allah da kanshi ya zayyana waɗannan abubuwan a matsayin shi ɗan adam da shi ake haifansa. Da shi ake haifansa. Da za ka ga yaron da aka haifa minti 5 da suka wuce, ka ce bai da uba misali. Ai kaga ka kore mutuntakan shi ne ai. To ai abin da za a biya shi wanda zai ƙara a madadinsa, in dai claim na gaskiya, zai nemi kamar miliyan 100. Ba wai don zai kore wannan ba, a'a, wai ya samu ɗan kwanciyar hankali cewa ka yi laifi. To ina ga mutumin da yake da daraja har ya girma, baban shi ya ciyar da shi, har ma ya mallaki motar da yake tuƙawa, yana ma aiki, watakila a aikin ma Allah zai kai shi kololuwa, sai ka zo ka ci zarafin shi. To ai kuɗin ma da na faɗa ya yi kaɗan ga wani wanda za a ci mushi zarafin. Ka san da yake mu ba mu gane kuɗi ba, sai mu faɗi abin kaɗan. Amma in wani lauya ne zai ce ka nemi naira 100,000 ne, miliyan 100,000.
Miliyan 100.
Eh, saboda in ana ƙaransu kuma ana hukunci kuma ana tilasta ma hukumominsu suna biyan waɗannan kuɗaɗen, to watakila za su riƙa horar da ma'aikatansu wajen su lura da haƙƙoƙin mutane. Ga ɗan adam ba abin da ya fi mashi mutuncinsa, babu. In aka taɓa mutuncinka, an taɓa mutuntakanka. Amma za ka ga wani jami'i, abin da ke bani takaici, sai ka ga ma yaron ka girme shi, abin yana sa ni in ji wani iri. Yaro yana ganin ka girme shi, wai sai ya ce ya riƙa zagin iyayenka. Bai fa san su ba fa, bai san su wai don kawai yana da uniform, bai fa san iyayenka ba, bai ma san su ba, kai ma fa ba wai sanin ka yi ba.
Kanka ka girme shi.
Sai fara zagin iyayenka, yana cin zarafinka, yana cin mutuncinka, wai don kawai shi ya sa uniform wanda ta bashi daman ya yi haka. To ai ba damar da aka bashi a wannan uniform da ya sa, dama ce na su bi doka yadda kowane ɗan ƙasa ke bi. Ka san mun taɓa magana da kai, nake roƙon memba namu na Kaduna Federal Constituency, ina ma ƙara roƙon ga memba na House of Assembly wanda yake wakiltar a Kawo da Badarawa da unguwan wannan Kawo, Malali Badarawa area, don tunda a nan nake. Kuma ina roƙo ga sanatanmu na Central, Mr. La, don Allah su dubi Allah, su dubi ma'aiki, su samu ƙwararru cikin 'yan uwanmu da suke wannan rubuce-rubuce na Hausa, su fassara chapter 4 na Constitution ɗin Najeriya. Chapter 4 kawai a fassara shi da Hausa da Yarbanci da Inyamuranci, a zo a raba mu mutanen Kaduna. Kuma wasu 'yan majalisu ma a ce su ma a ce za su yi haka.
Wato haka zai taimaka.
Mutane su fara sanin menene haƙƙoƙinsu.